Wanda ya mutu ciwon ciki mene ba shahada yi ba? Wanda gobe ta kama ba shahada yi ba? Wanda gini faɗo ba shahada yi ba? Wanda aka kashe saboda Allah, saboda yana faɗin gaskiya, ba shahada? To duk wanda za a ce ba za a masa sallah ba, za a masa wanka ba? Eh, da ana masu, ko ba haka ba? To ne ba a mai wanka, ba a mai sallah din, shine wanda ya mutu a fagen yaƙi. Kai, ko da a fagen yaƙin ne ka je aka ji maka ciwo, ka zo kai jinya wasu 'yan kwanaki, watanni, sai ka mutu sakamakon ciwon, shi ma ba za a maka wanka a maka sallah, dan ba filin yaƙi ka mutu ba. Ina fatan fahimci wannan abun. So wanda ake magana shine wanda suka mutu a filin yaƙi, to ba a masu wanka, ba a masu sallah. Za a ɗaka likafani a je a sa su a kabari a masu addu'a. Sai kuma haƙƙi da suke da shi akan yan uwa musulmi na ziyara lokaci bayan lokaci. Kun sai daga cikin sunna addinin musulunci shine mene? Ziyartar makabarta, a je a yi addu'o'i ga mutanen makabarta din. Haka ziyara yan uwa da iyaye yana ga cikin sunna a cikin addini, a ringa ziyartar su ana masu addu'a da fatan alkhairi. Allah samu dace. Sannan hadisi ya ƙara mana bayan cewa annabi ya ce zai riga, tun annan ya masa ishara cewa zai riga su tafiya. To amma duk da wannan karatun da ya rasu da mota sai ta same su ba sai ga.